Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce alamu sun nuna cewa an kusa cimma matsaya a game da yarjejeniyar zaman lafiyar da ake yi akan yaƙin Rasha da Ukraine. Wani binciken BBC ya gano wani gungun 'yan damfara da suka bautar da yara masu fama da cutar kansa ta hanyar gudanar da gangamin tara kuɗaɗen zamba ta intanet don taimakawa yaran. A Najeriya, gamayyar ƙungiyoyin al'ummar arewacin ƙasar ta yi kira ga shugaban ƙasar da ya ɗauki mataki akan zarge-zargen da ake yi wa ƙaramin ministan tsaron ƙasar na hannu wajen taimakawa ayyukan ta'addanci.
Babu wata barazana da ta damu mutanen arewacin Najeriya irin maganar ta matsalar tsaron nan. Sannan a ce a irin wannan yanayi da arewacin Najeriya take ciki, a hito da irin wannan zarge-zarge masu nauyi ga wani mutum wanda yanzu ba shi ba ne karan farko da aka fara irin wannan zarge-zargen a kan shi. Sannan a ce al'umma su koma su ja bakin su su shiru, wannan cin amana ne, dole gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata.
Wasu 'yan Najeriya da ke zaune a Amurka sun bayyana damuwa kan yadda zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi a Najeriya ya fara ɓatawa wato ya fara ɓata kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu da abokanan hulɗarsu.
Mu a can muna zaman lafiyanmu da Kirista da Musulmi, ba ruwanmu, aminan juna ne, amma a yanzu kan fitowar maganar da shugaban ƙasar Amurka ya yi ya sa mun fara ganin tsangwama da kuma ƙalubale a ƙasar Amurka.
To za mu je jamhuriyar Nijar, inda aka shiga rana ta biyu da fara taron ministocin harkokin kasuwanci da masana'antu na ƙasashen IES karo na uku a babban birnin Yamai. To amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Baffa. Shugaba Trump ya ce yarjejeniyar zaman lafiyar da ake tattaunawa a kai a game da yaƙin Rasha da Ukraine ta kusa zuwa ƙarshe. Bayan tattaunawa mai zafi da aka yi a Berlin tsakanin Kiev da shugabannin ƙasashen Turai da kuma masu shiga tsakani na Amurka. Shugaban ƙasashen Turai sun bayyana ƙarfin gwiwa da kuma fatansu akan yarjejeniyar. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce a karon farko alamu sun nuna cewa akwai yiwuwar za a cimma matsaya a game da batun tsagaita wuta tsakanin Rasha da Ukraine. Jami'an Amurka sun nuna cewa Amurka za ta iya ba wa Ukraine tabbacin tsaro. To amma akwai wasu batutuwa masu sarƙaƙƙiya da har yanzu ba a kammala matsaya a kansu ba, ciki har da batun Ukraine ta bar wa Rasha wasu yankunanta. Sannan kuma ba a sani ba ko Rasha za ta amince da matsayar da aka cimma. Shugaba Trump ya buƙaci BBC da ta biya shi biliyoyin daloli saboda zargin ɓata masa suna da ta yi a wata kotu da ke Florida. Trump ya buƙaci a biya shi diyar dala biliyan 5 saboda sunan da aka ɓata masa a zarge-zarge biyu.
Two sections of Mr. Trump's address on January the 6th.
Wakilin BBC ya ce an cire wasu sashe biyu a jawabin da Mr. Trump ya gabata a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a cikin wani shirin Panorama. Trump ya ce gyaran da aka yi wa jawabin nasa ya nuna kamar ya yi kira da a ɗauki doka a hannu gabanin barkewar rikicin da aka yi a ginin majalisar dokokin ƙasarsa a 2021. BBC dai ta nemi afuwarsa akan hakan, to amma ta yi watsi da buƙatar ta biya sadiyya. Wani binciken BBC ya gano wani gungun 'yan damfara da suka bautar da yara masu fama da cutar kansa ta hanyar gudanar da gangamin tara kuɗaɗen zamba ta intanet don taimakawa yaran. Iyayen yara daga wasu yankuna biyar sun bayyana makamanci irin wannan abu da ya faru da 'ya'yansu, inda wasu da aka ɗauka aiki a yankunan tare da aka kuma kaddamar da wani gangamin tara kuɗi ta intanet da sunan 'ya'yansu. An ɗauki yaran bidiyo a cikin yanayi mara kyau tare da sanya su yin kuka da kuma neman taimako akan a ceci rayuwarsu. Daga baya aka ba wa iyayen nasu dan wani abu da bai taka kara ya karya ba, sannan kuma ba su sake ganin wani tallafi daga wajen mutanen don a yi wa 'ya'yan nasu magani ba. Binciken ya kuma gano ainihin wanda ya kaddamar da gangamin, wato ɗan Isra'ila ne da ke zaune a Canada. Bai dai ce komai ba a game da zargen da ake masa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar 'yan sanda a Australia ta saki ƙarin bayanai akan harin da aka kai kan wani biki da Yahuda ke gudanarwa a bakin tekun Bondi da ke Sydney.
The authorities also confirmed that two Islamic State flags and two homemade
Wakilar BBC ta ce mahukunta sun kuma tabbatar da cewa an gano tutocin ƙungiyar IS da kuma bama-bamai biyu da aka hada a gida a cikin motar ɗaya daga cikin mutanen da ake zargi da kai harin, wanda yanzu kuma aka ke kwance asibiti yana karɓar magani. Kwamishinan 'yan sanda kudancin Wales ya shaida manema labarai cewa an gano wasu abubuwan fashewa a cikin motar. Mahukunta sun ce maharan biyu sun je Philippines a watan da ya gabata, to amma ba a sa abin da ya kai su ba. Akalla mutum 15 ne suka rasa ransu a harin da aka kai a ranar Lahadin da ta wuce, inda wasu kuma da dama suka jikkata. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kai wasu hare-hare kan wasu ƙananan jiragen ruwa uku Da take zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a tekun gabashin Pacific, inda ta kashe mutane takwas. Rundunar ta ce bayanan sirrin da ta tattaro sun tabbatar da cewa jiragen na harkar safarar ƙwayoyi ne, ko da ke ba a bayar da wata shaida akan hakan ba. Cikin wani bidiyo da ta wallafa, ta nuna wani jirgin ruwa na yawo akan ruwa, sannan daga bisani kuma ya yi wani abu ya fashe a cikinsa. Shugaba Donald Trump da ya ce Amurka na gudanar da wani abu da ya kira fada da masu ɗauke da makamai da kuma 'yan daba da ake zargi da safarar ƙwayoyi daga Venezuela zuwa Amurka. Tun daga watan Satumbar da ya gabata an kashe mutane fiye da 90 a hare-haren da Amurka take kaiwa kan yankin Caribbean da kuma Pacific. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya kai BBC kara kan zargin bata masa suna ta hanyar cire wani sashe na jawabinsa da ya yi a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a wani shirin Panorama. Trump ya nemi BBC da ta biya shi wato dala biliyan 5 kan zargin da ya yi a cewar gyaran da aka yi wa jawabin nasa ya nuna cewar ya yi kira da a ɗauki doka a hannu gabanin barkewar rikici a majalisar dokokin, wato a gina majalisar dokokin Amurka a 2021. A rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce karar da ya kai BBC kan zargin bata masa suna da gayya aka yi masa hakan, sannan babu gaskiya ko kaɗan a ciki, sannan yaudara ce da aka shirya don sauya ainihin abin da ya faɗa a jawabin nasa. Lauyoyin Trump ɗin dai sun yi zargin cewar an sauya sassa biyu na jawabin nasa da ya gabatar a ranar 6 ga watan Janairu, wanda hakan ya sauka daga layi. A kuma sun ce shirin da aka saka mako guda kafin gudanar da zaɓen ƙasar Amurka na nan a wata manhajar ganin shiri kai tsaye ta BBC, wanda akwai yiwuwar Amurkawa da ke biyar tashar sun kalla. Wani mai magana da yawun lauyan shugaba Trump ɗin ya ce manufar karar da suka shigar shine tabbatar da zargin da suke yi wa BBC na laifin nuna halin ko in kula wajen sauya sakamakon zaɓen ƙasar, musamman ta hanyar da bata dace ba. Sannan ya ce BBC ba ta da ikon da za ta yi hakan ko ta rarraba shirin na Panorama a kafafanta da ke Amurka, yayin da kuma za a iya kallon shirin kai tsaye a manhajar BBC iPlayer da aka iyakance iya 'yan Birtaniya ne kaɗai za su iya kalla kawai. A watan Nuwambar da ya gabata, Trump ya bayyana shirinsa na gurfanar da BBC kan shirin da suka nuna a Birtaniya gabanin zaɓen shugaban ƙasar na 2024. A cikin watan na Nuwamba ne dai aka samu fitar wasu bayanai na cikin gida daga kafar ta BBC, wanda hakan ya sanadiyar ajiye aikin Darakta Janar ɗin BBC Tim Davie da shugabar sashen labarai Deborah Turness. Tun dai gabanin lauyan na Trump su shigar da karar dai, lauyan BBC suka mayar musu da dogon martani kan zargin da shugaba Trump ɗin ya yi. Lauyan BBC ɗin dai sun ce ba a cire ɓangaren jawabin nasa don cutarwa ba, sannan babu wata illa da shirin yawa Trump.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gamayyar ƙungiyoyin al'ummar arewacin ƙasar wato CNG ta kira ga shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Muhammad Matawalle, tare da kafa wani kakkarfan kwamiti da zai gudanar da cikakken bincike akan manya-manyan zarge-zargen da ake yi masa na hannu wajen taimakawa ayyukan ta'addanci. Gamayyar ƙungiyar ta ce ya zama wajibi a aiwatar da hakan cikin gaggawa ko kuma su ɗauki matakin da ya dace. Malam Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban gamayyar ƙungiyar al'ummar arewacin Najeriya, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Zubairu Ahmad.
Wato wani abu ne mai ban tsoro irin zarge-zarge da aka fito da su akan ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Matawalle. Babu ko shakka babu wata barazana da ta damu mutanen arewacin Najeriya sama da shekara 10 da ta wuce irin maganar ta matsalar tsaron nan. Wato matsalar tsaron nan, idan mutane suka tsaya suka kalle ta, ita ce ta hana ita kanta yankin arewacin Najeriya ci gaba. An kashe mutane, uwa an kashe ta gaban 'ya'yanta, 'ya'yanta an kashe su gaban uwa, an yi ma uwa fyaɗe gaban 'ya'yanta, 'ya'yan an yi musu fyaɗe gaban mahaifansu. Tafiye-tafiye arewacin Najeriya ya zama barazana. Wannan matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa ta tsaron nan. Sannan a ce a irin wannan yanayi da arewacin Najeriya take ciki, a hito da irin wannan zarge-zarge masu nauyi ga wani mutum wanda yanzu ba shi ba ne karin farko da aka fara irin wannan zarge-zargen a kan shi, sannan a ce al'umma su koma su ja bakin su su shiru, wannan cin amana ne. Shi yasa muka ce za mu kira manema labarai na farko mu gwada tashin hankalinmu da kaɗuwanmu da kuma rashin jin daɗinmu cewa lallai lallai dole gwamnati ta tashi ta yi abin da ya kamata.
Idan ka ce gwamnati ta yi abin da ya kamata, me kake nufi da haka?
Ta kafa kwamiti, wannan kwamiti kuma ya kasance kwamiti ne na haɗaka. Na farko ya ƙunshi wato membobi National Assembly, ya ƙunshi 'yan sanda, ya ƙunshi jami'an DSS, ya ƙunshi jami'an DMI, ya ƙunshi Office of the National Security Advisor, ya ƙunshi Office of the Attorney General of the Federation, ya ƙunshi malaman addini, sannan ya ƙunshi sarakunan gargajiya. Wannan kwamiti ya bi diddikin labarin nan, duk mutumin da aka samu da laifi ya zama wajibi a hukunta shi daidai da irin hukuncin da za a yi ma kowa.
Ƙaramin ministan tsaro nan da ake zargi da hannu a taɓarɓarewar tsaro ya fito ya karyata abubuwan da ake tuhumarsa da aikatawa.
Al'umma su sani cewa zargi ne wanda ya kai yanzu inda Sir Ahmadu Bello Sardauna zai dawo a arewacin Najeriya a mai irin wannan zargin, dole za mu fito mu take tuta, mu take lamba cewa dole sai an bincike shi. Kuma shi kanshi mutumin da ya fito ya yi bayani cewa akwai kaza akwai kaza, shi kanshi wannan mutumin dan ta'adda ne. Shin mi gwamnatin Matawalle ma ta dinga yi da wannan mutumin tsawon shekarun nan? Har gwamnatin Matawalle ta fara har ta kare da Musa Kamarawa ta kare. Dole duk wani mutumin da yake kirarin cewa ya ɗauki rayukan mutanen arewacin Najeriya da muhimmanci da daraja ya fito a sa muryoyi, a yi kira ga babban murya, shugaban kasa ya sa kwamiti a tabbatar da cewa ya yi abin da ya kamata, a riƙa gaya ma 'yan ƙasa rahoto bayan ta lokaci-lokaci ga abin da aka samu a kai ƙarshen shi wannan kwamiti binciken shi da yake yi. Amma babu ta wata hanya da za a ce shi yau a ce shi ministan tsaro a ce shi ne zai hito ya wanke kanshi, wannan ba wankewa ba ce, wani shirme ne.
Akwai masu ganin cewa wasu 'yan siyasa ne ke ɗaukar nauyin ku ko kuma yin waɗannan zarge-zarge domin ɓata wa shi ministan tsaron suna.
Ina tabbatar maka ko ifiritu minal jinni dole za mu hito mu take tuta, mu take lamba, mu ce sai an bincike shi.
Kamar ta wace hanya kuke son a gudanar da wannan bincike?
Wato binciken mutum kan mulki abu ne mai matuƙar wuya, saboda ko ba komi kamar yadda kai na maka cikin agencies ɗin da muke so su zo su yi wannan bincike akwai DMI. Wato wannan kuma DMI ɗin ƙarƙashin shi minista Matawalle take, Department of Military Intelligence. Dole a hukunta Matawalle, ba ma Matawalle ba. Wannan kwamitin ya kamata ya faɗaɗa binciken shi a gano cewa shin su wane ne suke taimaka ma 'yan ta'addan nan arewacin Najeriya. CNG tare tana kira ga cewa dole a binciko mutanen da ke taimakon mutanen nan ko a fili ko a ɓoye.
Malam Jamilu Aliyu Ciranci, shugaban gamayyar ƙungiyar al'ummar arewacin Najeriya kenan. To a jamhuriyar Nijar yau ne ake shiga rana ta biyu da fara taron ministocin harkokin kasuwanci da masana'antu na ƙasashen AES karo na uku da aka soma a jiya a babban birnin Yamai. Taron zai gudana daga ranar 15 zuwa 20 ga watan Disamba ƙarƙashin taken "Sarari ɗaya, mutane ɗaya, makoma ɗaya". Kazalika za a gudanar da bikin baje kolin kasuwanci na AES na farko wanda za a gudanar daga ranar 16 zuwa 20 ga watan Disambar. Wannan matakin dai na nufin bunƙasa musayar tattalin arziki da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Taron ministocin da aka buɗe da bikin baje kolin kasuwanci na farko da ake buɗewa yau Talata wani ɓangare ne na bunƙasa ayyukan tattalin arziki, haɗin kai da ƙarfafa haɗin gwiwa mai ƙarfi tsakanin sassa masu zaman kansu na ƙasashen uku. Bugu da ƙari, in ji hukumomin, wannan taro da baje kolin suna wakiltar wani muhimmin mataki na aiwatar da alƙawuran da shugabannin ƙasashen uku suka yi da kuma bayyana muradunsu na canza shawarwari zuwa ayyuka na zahiri don jama'ar su su fahimci ci gaba a rayuwarsu ta yau da kullum, kamar yadda Firaministan ƙasar ta Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine yake cewa a cikin jawabin da ya yi gaban mahalarta taron.
Le commerce et l'industrie constituent les piliers de la souveraineté économique, le socle de la création d'emplois et le moteur de la stabilité durable de nos États.
Ya ce kasuwanci da masana'antu su ne madogarar tattalin arziki, samar da guraben aikin yi da kuma ginshiƙin ɗorewar zaman lafiyar ƙasashen su. Inda ya kira ga kowane mahalarci taron da ya dubi shigarsa, kayan da yake sanye har zuwa takalmi, in ji Firaministan.
Je voudrais lancer un défi. J'invite l'assistance ici présente à jeter un coup d'œil chacun sur ce qu'il porte comme habit et comme chaussures, en se demandant si ces produits ont été fabriqués dans les pays de la Confédération ou importés de l'extérieur.
Sai mutum ya tambayi kansa, shin waɗannan kaya a cikin ƙasashen AES ne aka ƙera su ko kuma an shigo da su ne daga waje? Ya ce ya san amsa ga fili take, su ƙasashe ne da ke shigo da kaya daga waje. Don haka, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, lokaci ya yi ga 'yan kasuwa, musamman masu zaman kansu, na su san cewa zama dillalan kayayyakin da ake fitowa da su daga waje baya gyara ci gaba da bunƙasa ƙasashen su.
Je pense que la réponse est claire et évidente. Nous sommes des pays importateurs nets. L'heure donc est arrivée pour nos opérateurs économiques du secteur privé.
Dole ne kowane ɗan ƙasa ya yi amfani da wannan damar don shiga cikin samarwa, sarrafawa da kuma amfani da kayayyakin cikin gida ta yadda za a ba da gudummawa ga bunƙasar tattalin arzikin ƙasashen AES. Kamar yadda Musa Alhassan Jallo, ministan kasuwanci na ƙasar Mali, ya jaddada yana cewa.
La rencontre de Niamey apparaît comme une réunion bilan à la fin du mandat de la présidence malienne de l'AES.
Ya ce wannan taro na Yamai da ya zo daidai ƙarshen wa'adin shugabancin Mali na karɓa-karɓa na AES dama ce gare su ta yin bita da raskwana Na wasu muhimman ayyuka irin su sake duba siyasar tattalin arziki da ta kasuwanci, yin nazari mai zurfi kan dabarunsu na haɗin kai da kuma ayyana ayyukan da za a yi a cikin gajere, matsakaici da kuma dogon lokaci don inganta sassansu masu albarka da tallafa ma ƙanana da matsakaitan masana'antu da masu sarrafa kayayyaki, ba kamfanoni da masana'antu kariya, ta yadda waken Nijar zai ciyar da al'ummomin ƙasashen Mali da Burkina Faso, ta haka kuma zinaren Mali ya ƙayata 'yan Nijar da 'yan Burkina Faso, zannuwan saƙa na Burkina Faso su tufatar da 'yan Nijar da 'yan Mali, fetur kin Nijar ya amfani Mali da Burkina Faso, jan ƙarfen Burkina Faso ya yi amfani ga Nijar da kuma Mali, da kuma audugar Mali ta amfani ƙasashen Nijar da Burkina Faso.
Elle nous permet d'évaluer la feuille de route arrêtée à Bamako le 19 octobre 2024, de revisiter nos politiques industrielles et commerciales. D'analyser nos pratiques, de conduire des réflexions approfondies sur nos stratégies d'intégration et de définir les actions à mener à court, moyen et long terme pour promouvoir nos filières porteuses, soutenir nos petites et moyennes entreprises, nos transformateurs, protéger les industries, densifier nos échanges intra-AES, encourager l'économie circulaire et assurer un véritable développement économique durable, participatif et inclusif de notre coopération. Il faut que le niébé du Niger nourrisse le Burkina et le Mali. L'or du Mali embellisse les Nigériens et les Burkinabés. Les Faso Danfani du Burkina habillent les Maliens et les Nigériens. Le pétrole du Niger approvisionne le Burkina et le Mali. Le fer du Burkina Faso construise le Mali et le Niger. Le coton du Mali serve le Burkina et le Niger.
Baje kolin, wanda cibiyar 'yan kasuwa ta CCEN ta shirya, na da taken samarwa, sarrafawa da amfanin jama'ar cikin gida don ƙarfafa tattalin arzikin yankin AES. Waɗannan shirye-shirye wani ɓangare ne na tsare-tsaren ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso.
A gaida Cima'ila Isfu. To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a birnin Gwari da ke jihar Kaduna a Najeriya, haka lokacin yake a Doso ta jamhuriyar Nijar. 9 saura kwata kenan a birnin Makka na Saudi Arabia. Aisha Sharif ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. Ta cikin shirin kun ji cewar shugaba Trump ya buƙaci BBC ta biya shi biliyoyin daloli saboda zargin bata masa suna da ta yi a wata kotu da ke Florida. To madalla, zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi na cikin abubuwan da suka janyo kace na ce a ciki da wajen Najeriya a baya-bayan nan. Shugaba Trump ya yi barazanar tura sojoji su kawo wa Najeriya hari, abin da ya jefa fargaba a zukatan da yawan 'yan ƙasar. To yayin da ake ta wannan dambarwa ta nuna wa juna yatsa a gida Najeriya, ko yaya mazauna Amurka 'yan asalin Najeriya suka ji da wannan lamari? Badamasi Abdulkadir Muktar ya yi nazari kan wannan lamari, ga kuma rahoto na musamman da ya haɗa mana.
'Yan Najeriya mazauna Amurka ƙasar Donald Trump da ya yi wa ƙasarsu ta haihuwa barazanar kawo mata harin sojoji bisa zargin ana zalunta da kashe Kiristoci, kamar takwarorinsu na gida, sun shiga damuwa musamman a lokacin da ƙurar ta turnuƙe. Ko da yake wasunsu na ganin kurarin ba lalle ne ya iya tabbata ba.
Najeriya ba ƙasa ce da take kamar waɗansu 'yan tagajen-tagajen ƙasashe ba da har wani zai iya ce zai mata barazana. Ko da wayannan barazana da ya fito yana yi, magana ce kawai ta fatar baki, amma ba yi da hurumin da zai ɗauki wa'innan matakai da ya ce yana ƙoƙarin ya ɗauka, saboda abu ne da sai an je ga majalisar ƙasa, wanda majalisar ƙasa zai ɗauke su lokaci mai tsawo, sai gwamnatin Najeriya ta aminta da wa'innan tsarurruka na yadda za a yi jami'an nan na Amurka su shigo. In aka koma aka dubi tsarurruka da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsara wa'inda za a bi domin kaiwa gudunmawa ga wata ƙasa. To a taƙaice dai, idan ka zauna ka kalli abun, ba abu ne wai da za a iya cewa kawai da fatar baki a aiwatar da shi ba, ya wuce haka.
Tun farko zargin Najeriya ta zuba ido ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi ya fito fili ne bayan ɗan majalisar dokokin Amurka, Sanata Ted Cruz, ya gabatar da wani ƙuduri kan batun a gaban majalisar dattawan ƙasar cikin watan Satumba. Daga bisani ya wallafa a shafinsa na X cewa masu ikirarin jihadi a Najeriya sun kashe Kiristoci 50,000 daga shekarar 2009 kawo yanzu. Sannan a cewarsa sun lalata makarantun Kirista 2,000 da coci 18,000. Yayin da wasu Amurkawa 'yan asalin Najeriya suka ce zargin har ya fara ɓata kyakkyawar alaƙarsu da abokansu da suke zaman mutunci da ganin girman juna a Amurka. Dr. Hauwa Babura wata 'yar asalin jihar Jigawa ce, wadda yanzu haka 'yar ƙasa ce a Amurka.
To mu a can muna zaman lafiyanmu da Kirista da Musulmi, ba ruwanmu, aminan juna ne, amma a yanzu a kwanan nan kan fitowar maganar da shugaban ƙasar Amurka ya yi, ya sa mun fara ganin tsangwama da kuma ƙalubale a ƙasar Amurka, don akwai bidiyo da na gani wanda wata coci suka fito, Turawa suka saka tutar Amerika da ta Najeriya, suna faɗan furici mara kyau akan daular mu ta musulunci ta Sokoto. To wannan abu ba mu ji daɗin shi ba gaskiya.
Gwamnatin Najeriya dai ta musanta zargin, tana cewa rashin tsaron ƙasar matsala ce da ta shafi jama'ar Najeriya baki ɗaya, ba wani addini ko ƙabila ba.
Sai dai Trump ya yi tarab ya karɓe, inda a ranar 1 ga watan Nuwamba ya yi gargaɗin cewa Amurka a shirye take ta ɗauki matakin soji a kan Najeriya domin kare Kiristoci da ke cikin ƙasar. Wannan batu dai bai yi wa wasu Amurkawa 'yan asalin Najeriya daɗi ba, da yawa na ganin cewa Trump ya ɗora ikirarin ne akan zargin da ke cike da kuskure.
Ba wani abun mamaki ba ne gaskiya gare mu yanda muka fara jin labarin. Dalilai kuwa da suka sa bai zama muna abun mamaki ba shine mafi akasari waɗanda suka zo suka yi gabatar da waɗannan koke ga ainihin ita majalisar nan ta Amurka da waɗansu 'yan siyasa na Amurka, wasu ne da mu a namu fahimtar an ɗauki nauyinsu ne.
A ganin Dr. Yusuf Aliyu Harande, wani mazaunin jihar Pennsylvania, zargin ba komai ba ne illa halin shugaba Trump da ke ƙara bayyana.
Kowa ya san shi mutum ne ba mai yin zurfa baya zurfafa bincike dangane da abubuwa da suka shafi a tafiyar da al'amura na gwamnatin shi. Ko da ya ga waɗannan bayanai ba a bi ƙa'idoji ko hanyoyi da suka kamata a bi don a zurfafa bincike a tabbatar da waɗannan inganci da sahihanci na waɗannan bayanai. To don ya fito ya yi wayannan kalamai, gaskiya mu bai zama muna abin mamaki ba, tunda abu ne da muka riga muka saba ji muka saba gani daga gurin shi.
Ko da yake dai ga alama dambarwar bata sa 'yan Najeriya mazauna Amurka cikin wata gagarumar matsala ba, amma zargin da cece kucen da ya janyo sun haifar masu da sabon aiki. Wani ɗan Najeriya da ke karatun digiri na biyu a Amurka, Yusuf Akinfelu, ya ce ya sha musayar yawu da dogon jawabi a ƙoƙarinsa na wanke sunan Najeriya da addinin Musulunci.
I have to explain to people what and why is happening in Nigeria, to particularly non-Nigerians who have been hearing this in the news.
Sai da na riga yi wa mutane bayanin abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma dalilin da yasa suke faruwa, musamman waɗanda ba 'yan Najeriya ba da suke jin wannan zance a labarai. Suna jin zargin da Donald Trump ke yi, don haka dole na zamo mai bayani ga jama'a game da batun. Na kuma lura da karuwar nuna kyamar Musulunci a kafafen sada zumunta, inda mutane ba sa bambancewa tsakanin mai laifi da wanda ba mai laifi ba. Da zarar sun ji an ambaci Musulunci ko Musulmai, abin da ke zo musu a rai shine wasu mutane masu aikata kisa. Ina ganin babu adalci, kuma abin kunya ne cewa za a ɗora alhakin laifin wasu tsiraru a kan al'umma baki ɗaya. Yadda ake ci gaba da zargin ka saboda kawai kai Musulmi ne daga Najeriya. Duk lokacin da ka haɗu da mutane kuma aka tayar da zancen, dole ne ka fito ƙarara ka bayyana matsayarka. Wani lokacin abin ko kaɗan babu daɗi.
Sometimes may be uncomfortable.
Hukumomin Najeriya dai tuni suka ɗauki matakai, ciki har da tura wata tawaga ta musamman ƙarƙashin mai baiwa shugaban ƙasar shawara akan harkokin tsaro domin fahimtar da jami'an Amurka hakikanin abin da ke faruwa. Ga alama su ma wasu Amurkawa 'yan asalin Najeriya ba su zauna ba, sun yi ta amfani da ƙungiyoyinsu wajen wayar da kai da kuma neman shiga tsakanin ƙasarsu ta haihuwa da ƙasarsu ta zama, kamar yadda Dr. Yusuf Harande ya tabbatar.
To, gaskiya akwai ƙungiyoyi da suke iya bakin ƙoƙarinsu na ganin cewar sun ainihin fahimtar da al'umma da fahimtar da ita karan kanta gwamnatin. To mafi akasari za ka tarar da cewar akwai irin rawar da za su iya takawa, akwai kuma matakin da ya zamana magana ce ta gwamnati da gwamnati.
Wani abu da ya ja hankula sosai game da zargin kashe Kiristoci a Najeriya shine alƙalman da masu zargin suka gabatar, wanda daga bisani gwamnatin Najeriya da wasu cibiyoyi suka musanta. Trump da gwamnatinsa dai sun yi ta nanata cewa ana kai hari da gangan kan Kiristoci da nufin tauye masu 'yancin yin addini. Sai dai su ma wasu 'yan Najeriya mazauna Amurka na ganin cewa an jirkita alƙaluman mutanen da aka kashe, kamar yadda Dr. Yusuf Harande ke cewa.
An